Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina. Na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da asuba ta tashi ta yi sallah, ta gama aikin gidan tsaf kafin ta juye ruwan wanka ta yi. A tsaitsaye ta yi breakfast kafin ta koma ɗaki ta ɗauko wani baƙin doguwar riga mai shegen kyau daga cikin wanda Prince ya siya mata. Rigar ya haɗu kuma ya fito mata da shape inda ya kamata. Jan ɗankwalin atamfa ta ɗaura, ta saka jan takalmi. Ta yafa ƙaramin jan gyale da jan jaka, ta yi kyau ba kaɗan ba, ta yi light make-up a fuskarta. Murmushi take ta yi tana kallon kanta a madubi, ta ɗauko baƙin glass mai shegen kyau da tsada ta saka. Kallon madubi is really making her happy, tana juyawa tana kallon kanta. Yadda take haske, haƙorin da ke bakinta ya yi reflect a madubi, take annurin fuskarta ya ɓace da ta tuna Kamila ce ta bata. Ta kuma tuna dole ta mayar mata da abinta. "I will get one insha Allahu," ta faɗa don ƙarfafawa kanta gwiwa kar ta ɓata good mood ɗinta a kan haƙorin maka. Ta fito ta wa Kullu sallama, Kullu ta ji daɗin sauyin da ta gani a wajen ‘yarta. Sai yabon kyan da take. Tana fita Kulu ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Ubangiji, na roƙe ka ka ba wa Hajara miji na gari. Ta yi aure ita ma kamar ƙanwarta. Ya Allah, ka ƙarasa cika min burina ya Allah. Allah, na gode maka da ka ban ikon ɗaukar ɗawainiyar yarana. Allah, ka ara min tsawon rai in ga dukkansu suna cikin ɗakin mijinsu." Ta shafa. Kamila a dattafe ta yi wanka ta shirya zuwa makaranta. Hoping Hajja za ta ba ta dama ko kaɗan ne don makarantar ya yi mata zafi. Gidan ma ya fi wuta. Ba inda take jin sauƙi a rayuwarta. Ji take kamar ta mutu ta huta. A seat ɗinsu ta zauna tana saka idon ganin Hajjo. Prince na tsaye a kusa da gate, ya zuba wa gate ɗin ido yana son ganin Hajjo da yanayinta a yau. Dr. Sulaiman ya zo ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Dr. Sulaiman ya ce, "Prince, me kake jira a nan haka tun ɗazun?" Ya ce, "Mutumina, we have been along with Hajara Kabir. We are now friends. Ashe da gaske ne da ka ce akwai abin da ke damunta?" Nan ya kwashe komai tun daga samun matsalarsu da Kamila zuwa lokacin ya kai ta Kaduna aka fasa aurenta da Ahmad, ya ƙara da cewa, "Ai tun da na ganta na gane ba ta cikin nutsuwa." Dr. Suleiman ya ce, "Mutumina, ko da ita za a yi ne?" "A haba dakta, kai ma ka san Hajara ba irin class ɗina ba ce, sam ba taste ɗina ba ce. Ga mata nan haɗaɗɗu big girls da suka fi ta suna bi na, sai kuma in bige da ita. Kawai dai na taimaka mata ne, ka san ina son classic mata, wannan kuma daga sai sai sure." Dr. Suleiman ya ce, "A'a Prince, wallahi Hajara big girl ce kuma classic ce. Dan ka san ta lokacin ta birkice ne shi ya sa kake magana hakan. Yarinyar akwai ilimi ga nutsuwa da kamun kai. Ban taɓa ganin ta da namiji suna hira ba a makarantar nan. Ta iya kama girmanta, mutane da dama suna mata kallon matar aure, bata taɓa yin banzan dressing ba. Kullum cikin shiga mai kyau, har tsoron mata maganar maza. Har tsoron mata har tsoron yi mata magana maza ke yi. Kuma duk abin da ta saka yana mugun mata kyau, ban taɓa sanin wankan hijabi ya haɗu ba sai a kanta." Prince ya ce, "Dakta, da alama dai kai ma kana. Don Allah ka fito kawai mu sha biki, ni ne guidance ɗinta, zan tsaya mata." Maganar bakin shi ne ya tsaya cak da ya hango Hajjo tana shigowa. Farko ya yi tunanin ko ba ita ba ce, sai ya ga tana nufowa wajensu da broad smile a fuskarta. Kallonta yake yi har ta ƙaraso da sallama ta ce, "A very good morning to you all." "Morning Hajiya Hajara." Dr. Suleiman ya faɗa mata yana murmushi, don shi ma kansa Prince yana kallon inda ya fita hayyacin shi. Yana kallon Hajara, ko ƙifta ido baya yi. "Fine sir," ta mayar da kallonta wajen Prince ta ce, "Da girman kujerarka," har da durƙusawa kaɗan tana ɗaga hannu ɗaya. "What a surprise! Gaskiya kin yi surprising ɗina sosai." Ya ƙaƙalo maganar a hankali har lokacin yana kallonta. "Surprise ɗin me na baka sir?" Ta tambaya don bata ga abin surprise ba. Ta san dai ta mishi alƙawarin bashi mamaki don karatun da za ta dage da shi. Ya dabarbarce ya ce, "Kawai yanda na ga kin sake kina farin ciki, amma ba ke ba.
Amma ba ke ba, shi ya bani mamaki. Kin san kuwa ke nake jira tun ɗazu? Ni ma department ɗinku zan shiga, let's go. Yana gama faɗa ya juya ya ce wa Dr. Suleiman da ke murmushi yana kallon su. "Dakta, ashe yarinyar nan ta haɗu da gaske? Gaskiya na ji wani iri da na ganta." Ya yi gaba ya same ta suka jera. Dr. Suleiman dariya yake yi, don sun bala'in matching, black beauty and white handsome. A tare suke tafiya, sai hira suke a hankali, fuskar shi ɗauke da murmushin da shi kanshi bai san dalilin shi ba. Ita ma murmushin ya ƙi barin fuskarta. Wani irin daɗi da kwanciyar hankali ke mamaye zuciyarta. Duk inda suka wuce sai an bi su da kallo ana side talk akan me ya haɗa su har suke tafiya tare. Ba a taɓa ganin shi yana dogon magana da wata ba, bare tafiya kafaɗa da kafaɗa. A haka suka shiga lecture hall, gabaki ɗaya ido ya dawo kansu. Tsit ajin ya yi kamar babu mai rai a ajinsu. "Sit," ya ce da ita a hankali, ta karya wuya ta ce mishi, "Sure," ya ce da ita har ta yi gaba ta juyo a hankali inda babu mai ji ya ce mata, "You look great. I must admit." Ta saki murmushi ta ce, "Thanks." Ta je wajen zamansu da Hajjo. Ta zauna, "Good morning," ta faɗa mata da smile ɗin da ya kasa barin face ɗinta. "Morning," Kamila ta bata amsa ta ƙara da cewa, "True friend, me tsakaninku kuma da Dr. Abdulrashid?" Hajjo ta ci gaba da fitar da hand out ɗinta da jota a jaka ta kamar bata ji abin da ta ce ba. Har ya gama musu lecture ya fita. Kamila ta ce, "Biki zo school ba jiya. Ko da yake Mommy ta ce mun kun je Kaduna da Umma." Hajjo was doubting, bata ce mata komai ba. Kamila bata daddara ba ta ƙara cewa, "Mommy ta gaya min yadda kuka yi. Ta ce kin je har gida. Kin ce a fasa auren. That means kin cika alƙawarin da kika ɗauka. Thanks. Sai dai ni ma ba zan zauna da shi ba. Dan na tsane shi, ya shiga tsakanina da ke, ba zan taɓa yafe mishi ba. Na ce mishi sai ya sake ni." Hajjo ta ajiye pen ɗin da ke hannunta ta ce, "I did not do it for you. Na cika alƙawarin da na ɗauka ne, so don't thank me. Zancen za ki rabu da mijinki kuma ba abin da ya shafe ni ba ne. Wannan rayuwarki ce, za ki iya yin duk yadda kika ga dama. Ta mayar da hankalinta kan rubutun da take yi. Har aka tashi Hajjo bata sake da Kamila ba, duk da Kamilar na ta janta da hira. Ofis ɗin dakta ta shiga ta samu yana ƙoƙarin saka laptop ɗin shi a jaka. Ta karɓa ta saka mishi ya ce, "Dama ke nake jira mu tafi ko?" Suka fita zuwa wajen motar shi suka shiga, ya ja suka fita a makarantar. Kamila yana bin sa a baya cikin motarta. Malam Kabiru ya je Barkin Ladi, yana hanyar dawowa wani mota ya taka birki da ƙarfi a gaban shi, ƙuuu kake ji ya buge shi da ƙarfi. Salati aka saka, ya buge sosai da glass. Gaban motar ya kwamaɗe sosai, ƙafar shi ya matse. Take motar ya fara hayaƙi, mutane suka yi kanshi a guje suna ƙoƙarin fitar da shi. Don ƙofar motar ya ƙi buɗuwa, ta window aka fitar da shi. Jini ya wanke mishi fuska. Ƙafar shi ma da alama ya bugu sosai, banda manyan yankan da ke jikin shi. Nesa da motar aka ajiye shi. Idon shi na kan motar shi inda hayaƙi ya turnuƙe wajen, hannun shi na kan motar. Kamar zai kamo ta sai cewa yake, "Motata, don Allah ku rufa min asiri. Ku duba min motata, hayaƙi yake yi, ku taimaka min don Allah." Ga shi ba halin tashi don ciwukan jikin shi. Zabura ya zai tashi, zafi ya mayar da shi ya zauna don azaba. Don motar ya kama da wuta. Malam Kabiru ya saka ihu ya miƙe da gudu. Sai dai ciwukan da ke jikin shi ba na wasa ba ne. Ya koma ya faɗi tim a ƙasa ya saka kuka kamar ƙaramin yaro. Yana cewa, "Inna lillahi, na shiga uku, na lalace. Shi kenan asirina ya tonu. Motar kenan da rayuwata ya dogara a kai. Ya zan yi? Wayyo Allah gatana, motana. Shi ne gatana." Mutanen wajen suka zuba mishi ido cikin mamaki. Wani mutum ya ce, "Haba malam. Ya kake yin abu kamar ba musulmi ba? Ba ka gode ba ma da ka fita a ciki ba ta ƙone da kai ba? Ai dukiya baƙon duniya ce, godiya ya kamata ka yi. Motar banza, motar wofi." Malam Kabiru ya ce, "Wallahi ba wani godiya. Ai da na ƙone a motar da ya fiye min. Yanzu me ye amfanin rayuwata babu mota? Uban waye zai siya min wani kuma? Kuma malam, kar ka ƙara cewa motata motar banza, motar wofi, don ba banza ba ne, ya fi ka daraja a wajena." Mutanen wajen mamaki ya kama su, kowa sai faɗin albarkacin bakin shi yake yi. Wasu na cewa da alama bai da cikakken hankali.
Mai motar da ya janyo hatsarin ne ya zo kusa da Malam Kabiru don ba shi haƙuri. Malam Kabiru ya ce, Allah ya isa ban yafe ba don ka cutar da ni. Ka yi sanadiyyar ƙona min motata. Ka tona min asiri, insha Allahu kai ma naka sai ya ƙone ƙurmus, mugu azzalumi. Na san da gangan kai, me nai maka, me nai maka za ka min wannan babban tonon asirin? Ya fara ɗaukar duwatsun da ke gefen shi yana ƙoƙarin jefa mutumin da ke zaune. Har ƙasa yake ɗiba yana watsa mishi. Mutumin is speechless, ya rasa me zai ce. Dama wasu yara ne guda biyu suka shiga gaban shi. Dole ya ja birki, in ba haka ba zai buge su. Ashe tsautsayin ba a kansu yake ba. A kan Malam Kabiru da motar shi yake. Wani mutum ya ce, Malam, kamata ya yi mu je asibiti don kana rasa jini sosai. Ba asibitin da zan je, gara jinin nawa ya ƙare in mutu in huta kawai zai fiye min. Me amfanin rayuwa ta babu mota na? Motar da ko wata 2 bai rufa ba, mutuwar zai fiye min wannan tonon asirin da mugu azzalumin nan ya ja min. Ai da yaranka ka kaɗe da ya fiye min. Ƙarshe a kai su asibiti a yi jinyarsu, ga shi nan ka janyo motata ta ƙone ƙurmus. Mugu azzalumi, Allah ya isa. Su ya faɗi ƙasa sumamme saboda jinin da ya rasa. Wasu a wajen suka yi saurin kinkimar shi zuwa asibiti. Mutane da dama sun bar shi a matsayin mara cikakken hankali. Aka kai shi asibitin da ke kusa da wajen, ya yanke sosai a cinya da ƙafa. Sai da aka mishi ɗinki, sai goshin shi da aka ɗinke. Sai kuma ƙananan kujewar da ke jikin shi. Bayan an gama dressing ɗin shi aka mishi allura. Ya yi awa 3 yana bacci, sai dai yana farkawa da ihu ya tashi yana kiran wayyo Allah motata. Na shiga uku ni Kabiru. Me yasa ban da rabo ne a duniya? Ya fashe da kuka sosai. Likita ya zo yana mishi faɗa akan kamata ya yi ka gode wa Allah da ya barka da ranka. Ba wai ka dinga rizgar kuka kamar wani mara tawakkali ba. Ba mu lambar wani naka mu kira. Ya daina ihu, sai dai yana kuka a hankali yana share hawayen fuskar shi. Ji yake da ma ya mutu ne zai fiye mishi rasa motar da ya ɗaura dukkanin wani hope ɗin shi a kai. Ya karanto lambar Kulu tsaf don ya riƙe lambar sosai. Bai kira ba, ya ce sai da safe tun da dare ya yi. Kulu da Hajji hankalinsu a tashe, Malam Kabiru bai taɓa kwana a waje ba sai yau. Suna mamakin me ya zaunar da shi har ƙarfe 1. Da ƙyar bacci ya kwashe su. Da safe likita ya kira ta, tana kwance tana tunanin me ya hana Malam Kabiru dawowa. Waya ta shigo. Tana ɗagawa likita ya gaishe ta ya ce, kin san wani Malam Kabiru? Kulu ta miƙe zaune ta ce, i, mijina ne, me ya same shi? Ya samu haɗari ne a hanyar Barkin Ladi, yanzu haka yana asibiti. Ya gaya mata sunan asibitin da inda yake. Hajara na gefenta, don haka ta ji duk abin da likita ke cewa. Tashi suka yi suka wuce garin. Suka wuce suna addu'a Allah ya sa ba wani mummunan abu ne ya same shi ba. Suna zuwa aka kai su ɗakin, yana ganin su ya ce, Kulu, kin ji abin da ya same ni ko? Motata ya ƙone ƙurmus a gaban idona, shi kenan ni kuma. Tawa ƙaddarar rayuwar kenan. Ya fashe da kuka. Hajja ta matso kusa da shi ta ce, Abba, sai mu gode Allah da ka fito da ranka. Ba abin da ya same ka mai muni. Dukiya baƙon duniya ne, in muna raye sai ka ga ka samu wadda ta fi motar. Ya kai mata duka a baki ya ce, sha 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 kawai mara wayo. Nan gaban uban waye zai siya min bayan ke da uwarki kun shiga kun fita an fasa auren? Da ma a ce an yi auren ne sai in saka ran wata rana zai siyo min sabo. Kina zancen rai. Ai kyanta inda ran a samu abin da zai ci. Shiru Hajji ta kama bakinta bata kuma cewa komai ba. Kulu, ganin abin da ya faru da Hajji ya sa bata yi gigin cewa komai ba. Likita ya gama yi wa Hajja bill ya ce za ku iya tafiya tunda Allah ya sa bai samu karaya ko targaɗe ba, sai ku je gida ya ci gaba da shan magani. Allah ya sawwaƙe. Amin ta ce mishi ta fita ta biya kuɗaɗen. Sai da ta samo mota kafin aka fitar da shi, ko da ya dawo gida duk wanda ya shigo gaishe shi da jiki sai ya ce ku bar ni da zancen jikin nan. Jajen mota ya kamata kuma. Kowa ya shiga sai ya fita da maganar Malam Kabiru a baki. Habib da mahaifin shi da ƙanin mahaifin shi ne suka je Fort gidan su Queen. An karɓe su ba yabo ba fallasa, suka tsayar da zancen aure wata 3 mai zuwa. Kafin nan ta gama makarantarta.
Jiki ba ƙwari suka kwashi jiki suka dawo. Habib ya ba su 100,000 har da kuɗin mota. Sai dai ko ƙwandala bai ba wa mahaifiyar shi ba. Hakan ya ba ta mamaki sosai, don da ganin Habib ka san yana da kuɗi yanzu. Ta kuma shiga cikin damuwa matuƙa. Ga mijin nata zaman sai a hankali. Aisha ta turo musu kuɗi da ta ji zancen ciwon mahaifinta. Suna yawan yin waya da gida. Ta gama girki, ta saka riga da wando tracksuit, ta kwantar da gashinta zuwa baya, babu ɗankwali a kanta. Imran ya shigo, da sauri ta rungume shi, ta karɓi jakar hannun shi. Tana manne a jikin shi har suka shiga ɗaki, ta wuce toilet. Ta haɗa mishi ruwan wanka. Janyo hannunta ya yi, bata musa ba, ta biye mishi, ta sai raba ta da kayan jikinta, ya ce, "So nake mu yi wanka tare." Tare suka yi suna cuɗa wa juna jiki. Bayan sun fito ce, "Aisha, kina da wani matsala ne? Is there anything I need to know?" "Kamar me kake so ka ji?" Ta tambaye shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.